Alhamdulillah jama'a, halin da ƙasar Iraki take ciki a yanzu, kun san a cikin 'yan kwanakin nan babu ƙasar da Turawa da kuma munafukan Musulmai suka sata a gaba irin Iraki. Ba don komai ba, saboda so ake a yi amfani da gwamnatin Iraki a yaƙi wato mukawamai na Iraki, wanda musamman 'yan ƙasar suka fito suka ce ba su yadda ba. Sannan kuma hare-haren da aka kai musu ma suna gargaɗar gwamnatin cewa ta mai da martani. Idan ko bata mai da martani ba, to fa su idan aka wuce sati ɗaya za su ɗauki mataki, za su ɗauki matakin da ba zai yi kowa daɗi ba. Wannan cece kuce da 'yan ƙasa da kuma gwamnatin ƙasa ya jawo cece kuce, har firaministan da wasu makarrabai a gwamnatin, har da ma shugaban ƙasar, suna neman su yi resign su bar mulkin su. Wato Ali Alzaidi ya fito ya yi bayani, ya ce zai yi resign saboda shi yanzu haka yana cikin tsaka mai wuya. Abu na farko, ƙasar America da ƙasashen duniya, ƙasashen yamma da kuma munafukan ƙasashen Larabawa suna nan suna tilasta masa da cewa ya fito ya tabbatar da cewa mukawamai sun ajiye makamansu, ko su ajiye makamansu, ko kuma su ko kuma ita gwamnati, ko kuma shi ɗin ya je ya yaƙe su, ya ƙwace makamai a wajen su, ko kuma ya yaƙe su. A inda kuma suka ɗan bambanta, wato ta inda suka ɗan yi rashin hankali, isu ƙasashen yamman gabaki ɗaya suna ɗaukan ƙasar Iraki kamar ƙasar Labanan ne. Sannan kuma ita ƙasar Labanan daban take da ƙasar Iraki. Ƙasar Labanan akwai aƙidu daban-daban, musamman akwai Kiristoci wanda ana ganin ma cewa suna da majority sosai, ba za su kusan zuwa ɗaya da Musulmai. Kuma sannan a cikin Musulman akwai 'yan Shi'a a Labanan, kuma sannan akwai Ahalus Sunna. Wataƙila ma da su da 'yan Shi'a da 'yan Ahalus Sunna 50-50 ne, kusan rabi da rabi ne. Idan aka raba ta uku gabaki ɗaya, ba su da Musulmai ba. Idan aka ɗauki ƙasar Labanan, Musulmai ba za su iya aiwatar abu lokaci ɗaya kai tsaye kai tsaye kamar yadda Iraki take ba. Ita kuma Iraki da kuke kallanta, Iraki ƙasa ce wadda ƙasa ce ta mi zan iya cewa majorityn Iraki ga baki ɗaya 'yan Shi'a ne, yanda kasan Iran ne, sai dai ba za a rasa Ahalin Sunna da kuma sufaye a cikin Iraki ba. Amma majorityn gwamnatin ƙasar da kuma 'yan gwamnatin da kuma matasan ga baki ɗaya 'yan Shi'a ne. Sannan kuma sun ɗauki muradin siyasa ne sun ɗaura kansu saboda dai su fita a masifar da ƙasashen waje suka sa su, ƙasashen duniya suka sa su. To a wannan karan ana so a tilasta wa gwamnatin ta yi karfa karfa kamar yadda ake so a yi na Labanan. To na Labanan ma ba a ci nasara ba, barantana wannan. A cikin mutum 10 idan ka ɗauka mutum tara wannan duk 'yan Shi'a ne, mutum ɗaya ne zaka same shi sufi ko kuma ka same shi 'yan Ahalin Sunna. To a yanzu haka, saboda matsin lambar da gwamnatin Iraki take samu, saboda matsin lamba da suke samu a yankin Turai da kuma ƙasar American da kuma munafukan ƙasashen Larabawa, irin matsin lambar da suke samu, har suna ikirarin cewa za su yi resign. Idan kuma suka yi resign, ku tabbatar da cewa ƙasar Iraki za ta iya dawowa hannun 'yan gwagwarmaya. Idan kuma ta dawo hannun 'yan gwagwarmaya, to ku tabbatar da cewa ƙasar American da sauran ƙasashen nan masu goya wa ƙasar American baya ba za su bata ba. Za a koma yaƙin basasa dai, sai dai wannan yaƙin basasan yaƙin basasa ne wanda za a iya cewa gabaki ɗaya gwamnatin Irakin za ta zama ta 'yan Shi'a. Kuma ina so ku gane cewa gwamnatin Iraki ba kaman Yemen ba ne. Yemen a yanzu haka ita ma a kashi uku take. Akwai ɓangaren 'yan Shi'a wanda su suka fi ƙarfi kuma su ne masu muggayen makamai, sannan akwai ɓangaren Ahalus Sunna, sannan kuma akwai dai bangarori ƙwaya uku masu akwai masu samun goyon bayan ƙasashen Larabawa, musamman makotansu, amma wanda suka fi ƙarfin su ne 'yan Shi'a. To a yanzu ita Iraki ɗin da suka sata a gaba, lalle ilalla saboda ƙarfin da 'yan gwagwarmayar da suke samu da kuma ɗaurin gindi da suke yi da kuma ƙere-ƙeren makamin da suke zuwa su koyo a makociyarsu da kuma makamai da kuma canjin fasaha da ake samu, shine ake ganin cewa za ta iya zama barazana fiye da Labanan, za ta fi zama barazana fiye da Yemen, za ta fi zama kuma idan aka kai aka kawo ma za a iya cure ta tsakanin Iraki da Iran ɗin gabaki ɗaya su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To a wannan abin nake so in gaya muku shine, idan yau aka ce gwamnatin Iraki ta yi resign gabaki ɗaya, shugabannin kowa ya resign saboda ba su da ƙarfin da za su yaƙi wannan muƙawaman, sannan 'yan ƙasan ma ba za su bari ba. To duk lokacin da aka ce kuma mukawamai sun karɓi ƙasar fa, to tamkar ta haɗe ne da ita da Iran. Sannan ku tabbatar da cewa fa akwai babbar masifa, akwai babbar bala'i. Shi yasa ga baki ɗaya yanzu hankalin duniya ya bar sauran ƙasashen ga baki ɗaya ya dawo Iraki. Wato ita ma Iraki fa za ta zama wani fage ne da kuma wani fili na 'yan gwagwarmaya da kuma fito na fito da azzaluman ƙasashe da kuma munafukan ƙasashe. To Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su idan masu shiriwa ne. Ubangiji Allah shirye.
A cikin daren nan ne fa yau Iran ta gama da kaf katafaren military bases na Amurka, ma'ana sansanin sojojin Amurka wanda ke cikin Iraq. Babban yana ɗaya daga cikin manya-manyan katafarin sansanin sojoji wanda Amurka take ji da shi, wanda a yanzu haka Duk ta yi raga-raga da shi, ta yi fata-fata da shi, baya cikin hayyacin shi, har ta kai ma ta ƙarar da shi, babu abin da zai amfani. Yanzu duk wani bases da ke cikin Iraq an gama da shi. Yanzu ta gama da na Jordan, ta gama da na Iraq. Wannan shine na biyu a cikin su barikin sojoji wanda ta gama daga ƙasashe. Wannan ita ce ƙasa ta biyu. An gama da Jordan, an gama da Iraq, yanzu saura ƙasashe har kusan guda huɗu, wanda ya haɗa da Bahrain, Kuwait, Qatar, har UAE, har Saudi Arabia ma in ta Saudi Arabia ta cigaba da sa kanta. Wannan nasara da Iran take yi nasara ce wadda ni da kai duka da muka tare muke mata addu'a, muke goya mata baya. Don haka mu ci gaba da mata addu'a, tana mugun nasara. Duk wanda ya ce Iran ba ta nasara, ƙarya yake, baya bin labarai, yana bin labaran 'yan propaganda na Yahudawa. Su ma suna haɗa propaganda su wanda za su gaya muku ƙaryayyaki, sai ku dinga yadda a ce muku ai gashi yadda aka wulaƙanta Iran, ba ta nasara kaza da ana cin. Tabbas Iran ana mata barna, ba zan muku wannan ƙaryar ba, ana mata barna sosai fiye da ba ku tunani, amma ta fi wa waɗannan barna saboda wannan yaƙin Iran ba ita kaɗai take yi. Kun gane? Su kuma waɗannan ƙasashe kusan biyar ko in ce sha wani abu ne suka taron mata suke yaƙata, ga ƙarfin Amurka, ga ƙarfin Israel, ga ƙasashen Larabawa, ga kai mutane da dama wanda ba kwa tunani, ga Yahuda, ga Mossad, ga wane ne. Ita kaɗai take yaƙin nan, babu wani taimako da take samu. Duk abin da ta yi nata na kanta take. Iran kai ita take ma taimakawa ma Rasha ma yanzu haka. China ce kaɗai za mu ce tana ɗan yin wani abu wanda ya dace don ta ga Iran ta yi nasara a wannan lamarin, saboda a kafi yaƙin nan babu wanda yake amfana a yaƙin nan ta hanyar da ba mu sani ba wanda ya kai China. China ta fi kowa amfanuwa da yaƙin nan. Haka mu ci gaba da musu addu'a.
Wato mutanen Spain fa sun iya tsiya. Na rantse da Allah sun iya tsiya. Sun haɗa kan garin nan gabaki ɗaya, ba taimako, ba abinci, ba ruwa. Ba taimako, ba abinci, ba ruwa. Kuma sannan gabaki ɗaya in ka duba cikin Spain, cikin garin nan gabaki ɗaya tituna ne, lunguna ne, ko ina 'yan gudun hijira nan ne sun cika, ba magana sauƙi. 'Yan gudun hijiran nan ne sun cika, sannan ba wani taimako da aka yi musu, sannan sai kyara. Sannan an sa doka, 'yan garin ko abinci kar a ba su, ko buredi kar a ba su, in sun je shago koransu ake yi. Suna ne yunwa da ishirwa tana neman kashe su. Amma kuna ganin hakan ya dace? Sama da 'yan gudun hijira 50,000 a lokaci ɗaya, a dare ɗaya, a lokaci ɗaya suka balle suka shigo. Sannan ba dama daga garin ka hau mota ko a rage maka hanya, duk wani abin da ya zama na taimako ne babu shi. Su da kansu sun fara komawa. Wani matashi ya fito yana ihu, yana cewa a ƙoƙarin shigowa ya ce ya ga 'yan uwansa da yawa wanda suka mutu, har da mace. Akwai ɗan uwansa sama da gawa huɗu ya gani a ƙoƙarin shigowa. Ya ce to ga mu nan mun shigo. Bayan mun shigo ɗin gashi ba abin da muka zo muka tarar, ba ma'amala, ba abinci, ba ruwa. Wani irin masifa ne wannan? Ana cewa in ka zo Europe, in ka shiga Europe ka tsira, za ka yi rayuwa mai kyau. Ba su da mutunci, ba su da mutunci. Yana faɗa, ya ce ga su nan za su koma, gashi nan za su koma, ba duka ba zagi, amma ba a ce musu ƙala ba, amma an tare musu komai, an hana musu komai. Wato idan kun iya ruwa ba ku iya laka ba. Hanyar da suka balle ɗin nan ita ake buɗe musu, suke ƙara komawa, suke ƙara komawa. Na rantse da Allah wannan mutanen sun iya. Wannan abin sai ya tuno min da ƙasar Yemen. Wato Yemen ne zaka shiga, kai da ka shiga sai dai ka ɓoye kanka. Idan ka fita aka ganka, wanda ya ganka shi ya ga kuɗi. Ba wani maganar wai ka haɗu da wani ya taimaka maka ya ajiye ka a gidansa har ka zama ɗan gari. A'a, sai dai ka zauna a ɓoye kawai. In baka yi sa'a ba, ana wannan suna sakin ka, wannan suna kama ka, ko su saida ka, ko kuma ka je ka yi ta musu bauta. To irin abin da aka yi musu, sai dai bambancin da Spain shine su Spain ba sa kamu, sannan ba sa kidnapping, amma kuma za ka koma ta inda ka fito. Kaga ba sauƙi kenan. Wato shi dan gudun hijira, kun san duk duniya dan gudun hijira yana buƙatar taimako, yana buƙatar a jinkar da shi. To abin sai ya zama ina kai din kyararka ake yi. Wallahi mutanen nan sun iya, sun ban mamaki sosai, kuma sannan na yi dariya kamar ciki na ya ciwo. Yanzu gashi nan maza da matan komawa suke yi. Ga ma'aikata sun zagaye jejin garin gabaki ɗaya, baka isa ka tsallaka wani garin ba, tana ka yi tunanin cewa za ka tsallaka Italy ko kuma ka tsallaka France ko kuma ka tsallaka Germany. Babu, da an yi genci kawai, iya garin kawai aka bari. Yanzu suna ta koma su da kansu. Dubu
Hamas ta amince za ta ajiye makamanta, sannan kuma a sa hannu a wato yarjejeniyar Board of Peace ta shugaban Amurka Donald Trump. To amma menene zai biyo baya idan har Hamas ta yadda ta ajiye makamai? Kamar yadda ka sani dai, tun a watan Oktoban shekarar bara, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar da wani sabon ƙuduri da ake ce ma Board of Peace, wanda ƙasashen duniya za su rattafa ma hannu, musamman ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya, domin tabbatar da zaman lafiya a zirin Gaza da sauran ƙasashen Gulf. Wannan Board of Peace ɗin dai yana son ya zama wato kishiya ce ga Majalisar Ɗinkin Duniya, domin kuwa duk aikace-aikacen sulhun da rikicin duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya take yi ta hanyar diplomasiya, to Board of Peace ɗin Donald Trump su wa'innan aikace-aikacen ne zai kwaikwaya. Babban atisayen da Board of Peace ta shugaba Donald Trump ta sa a magaba shine Batun zirin Gaza, sannan kuma da irin rawar da shi shugaba Donald Trump ya taka domin dakatar da wato farmaki tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Yahudu, wato ƙasar mamaya. Duk da cewa dai a zahiri shi Donald Trump din ya ayyana tsakaita wuta tsakanin ɓangaren guda biyu, amma dai ƙasar Yahudawa tana nan tana ci gaba da kai har rashin imani da gurguzu a zirin Gaza. To maganar ta taso a halin yanzu. Ƙungiyar Hamas mai fafutukar kare haƙƙin rajin Falasɗinawa da suke zirin sun ce a shirye suke da su yadda makamansu su zauna lafiya, amma dai da sharaɗi idan dai har wato sojojin mamaya na ƙasar Yahudu za su kwashe ina su ina su su fice daga zirin gabaki ɗaya. Amurka ne ta goyi bayan wannan ƙuduri da buƙata ta ƙungiyar, wanda suka nemi cewa suna son su ji ta bakin ƙasar Yahudu. Duk da dai a halin yanzu ƙasar Yahudawa ta Isra'ila bata ce komai ba tattare da buƙatar ta ƙungiyar, amma dai wani kusa a gwamnatin shugaba Donald Trump na fadar White House ta Amurka ya tabbatar da cewa idan dai har ƙasar mamaya ta bijire ma wannan shawari na watsar da makaman ƙungiyar Hamas da kuma ficewar sojojin mamaya daga zirin Gaza, to tabbas shugaba Donald Trump ba zai ji daɗi idan har ƙasar mamaya ta sa kafa ta shure wannan buƙata ba. To amma sai da al'ummar duniya suna ganin cewa har yanzu tsuguni bata ƙare ba a lamarin zirin Gaza, kasancewa ko bayan ayyana zaman lafiyar da shi shugaba Donald Trump ya a shafin shi na X na Twitter biyo bayan wata muhawara da wani sulhu da aka gabatar. To ƙasar Yahudu fa tana nan tana ci gaba da kai har-hare zuwa zirin. To ya ake gani yanzu idan ƙungiyar Hamas ta aje makamai ga baki ɗaya? Shin zai tabbatar da zaman lafiya a zirin na Gaza? Ko kuwa dai za a laɓa ne ga wato barewa a harbi karsana? Ku ci gaba da bibiyar mu domin yin bincike akan hali da kuma makomar zirin Gaza da wannan ƙungiya mai fafatuka da kuma ɓangaren Yahudawa. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya daga zirin Gaza na yankin Palestine. Allah ya samu dace, na gode.
Wato jama'a, kun san me yake faruwa a Spain kuwa? Kai, mutanen nan sun san maganin mutanen nan. Wato a jiya mun kawo muku labarin yadda dubun dubatan jama'a suka shiga cikin Spain daga Morocco, majoratin su 'yan ƙasar Morocco ne, wanda a jiya na ce mutum 6,000 ne, ashe sama da mutum 50,000 ne suka shiga. 'Yan Morocco sama da 50,000 ne, sai dai akwai 'yan ƙasashe da ɗaya. Kun san me gwamnatin, kun san me aka yi musu? Babu duka, babu zagi. Ba a dake su ba, ba a zage su ba. Kawai an rabu da su ne, an tara su a guri ɗaya, babu ruwa ba abinci. Aka hana su abinci a 'yan kwanakin nan, aka hana su ruwa, sannan wayanda suka watsu cikin gari kuma 'yan gari ne suke koran su, har ma suna dukan su, suna cewa ku fita ku bar mana ƙasa. Wallahi jama'a, yanzu magana da ke yi muku, majoratin suna nan suna dawowa baya. Ƙofar da suka balla suka fita ɗin nan ba a gyara ta ba, kuma ta balla ta ƙofar suke dawowa. Su da kansu suke cewa ba mu da inda yafi Morocco, ashe Morocco tana da daɗi, a Morocco tana da daɗi. Yau gashi mun shiga Spain, ba a kula mu ba, ba a ba mu ruwa ba, ba a ba mu abinci ba, kuma asali ana karan mu, har ma ana dukan mu da 'yan gari. Sama da mutum 50,000 sun yawa. Inda mutum 100 ne, 200, wannan shine zaka ga ana jawo ka, ana baka gun bacci, ana dafa maka abinci, ana waye, ana waye, ana kula da kai. Su kansu hukumar masu agajin su kansu koma gefe suka yi suna kallon su. Inda aka tara su ɗin nan babu abin da aka yi musu, in kun ga takalman su da komai ba a yi musu ba. Kuma gashi 'yan cikin gari ana bin su, ana koran su, ana cewa ku koma ta inda kuka fito, ku koma ta inda kuka fito. Wato wannan abin akwai setup a ciki gaskiya. Bayan da za a ce sama da mutum 100,000 ko kuma 70,000 sun shiga ƙasa ba tare da sanin gwamnatin ƙasa ba. Maybe kun san akwai wasu kuɗaɗen da ake haɗa wa Morocco, ake haɗa sauran ƙasashen nan su Libya da ƙasashen da duk da kuka ga ana tsallaka ɗin nan, akwai kuɗaɗen da Europe suke haɗawa su ba wannan gwamnatin saboda me? Saboda tsara bakin boda kar baki shigo musu. Amma duk da haka ɗaya biyu suna shiga. To ina tunanin cewa wannan, a tunanina ne fa, wannan kuɗaɗen ne suka yi musu kaɗan ko kuma aka hana su. Amma ba wai maganar wai mamaya ba ne za su je su mame Spain, za su ma ba shi ba ne kawai. Akwai dai wani setup da suka yi da gwamnatin ta yi niyyar yi, shine har ta umarci 'yan ƙasar. Dan wannan za a ce umarta ne. Babu yadda za a yi sama da mutum 50,000 a ce ba umartan su aka yi ba, a ce ku tafi. Nan take sama da mutum 50,000 suka shiga cikin ƙasa, kuma 'yan ƙasa, 'yan gari da komai da iyayensu a cikin gari, a ce kawai sai dai ka ga mace ta ɗauki yaro, namiji ya ɗauki, kowa kawai yana ƙoƙarin ficewa, kuma majoratin su duk da rufin asirinsu. Wani ana tambaye shi ana cewa me yasa, ya ce tun da ya je ko biredi ba a bashi ba. Ya ce wallahi a Morocco na aka bashi biredi ma zai iya zagin mutum saboda ya fi ƙarfinsa, amma a ce wai a nan su za a watsa musu biredi suna kokuwa, suna kokuwa abin da basu gani. Suka ce me biredi? Sannan a hakan ma ba a kula da su, sannan ga ma'aikatan duka bin suke duk da suka suna dukan su. Sannan kuma ga 'yan garin su ma sun shiga sahun ma'aikatan, su ma duka suke yi. Kawai cewa ake su fita su bar garin. Yanzu ga baki ɗaya dawo da su, ba ma wai maganar dawo da su ake ba, su da kansu suke komawa. Banzan da Spain ta yi musu.
Banzar da ta yi musu kenan. Su sun yi tunanin yadda ake tarairayan mutane a wanda suka shiga haka za a tare su. Aka yi banza da su, kuma aka toshe hanyoyin garin, ba dama ka yi gaba, sai dai ka tsaya a cikin garin, ba dama ka tafi wani gari daga wannan garin na bakin boda. An sa ma'aikata, sannan an tare ko ina, ba dama tafiya. Su kuma na cikin garin babu duka, ba zagi, amma an hore su da yunwa, kuma ba wanda zai baka masauki, sannan abinci babu. Sannan yan garin ma duk inda suka yi koran suke yi. Yanzu su da kansu suna rututun dawowa Morocco, suna rututun dawowa Morocco yanzu haka. Sun ce ba mu'amala mai kyau, ba tarba, ba kaza, su Morocco ta fi musu ko ina, kaza kaza kaza. Kaga it means ba za a rasa wani stop ba kenan. To Allah ya sa mu dace, abin yayi yawa, sama da mutum 1000.
Jama'a, wannan abin da ke faruwa a Spain ba wani abu ne ke janyo shi ba illa adawa da Mossad suke yi da Yahudawa suke yi wa Spain. Saboda Spain tana nuna goyon baya akan ƙasar Palestine kuma tana adawa da ita. Bari ku ji in gaya muku dalilin da yasa na faɗa haka. Mossad da wasu ƙungiyoyin Yahudawa masu tasiri a duniya sun yanke shawarar cewa ya kamata a hukunta Spain tare da raunana ta. Bisa ga wannan zargin, shirin shine ya haifar da wani gagarumin kwararar bakin haure zuwa Ceuta bayan nasarar Spain a kofin duniya. Manufar ita ce a cika yankin da dubban mutane na bakin haure, haddasa rikice-rikice a tituna, a matsawa ayyukan gwamnati da kayan more rayuwa lamba, sannan a mayar da farin cikin nasarar ƙasa zuwa rikicin gida da abun kunya a idon duniya, saboda Spain tana ɗaya cikin ƙasashe wanda suke matsawa Yahudawa. Mun ba kuma tawa Morocco tana supporting ɗin ƙasar Yahuda sosai. Rahoto ya yi iƙirarin cewa kalaman gwamnatin Spain na sukar ayyukan Isra'ila da nuna goyon bayan ga Falastinu an ɗauke su ne a matsayin babban cin fuska. Nasarar kofin duniya da ta sa Spain ta bayyana a matsayin ƙasa mai ƙarfi da cin gashin kanta, kuma bisa ga wannan zargi ana son a raunana wannan martaba. An kuma yi iƙirarin cewa an buɗe hanyoyin safarar mutane a Morocco saboda Morocco karen Yahuda ne, sannan aka yi amfani da hukuncin kotun koli ta Spain wacce ta amince a dinga bawa bakin haure takardu su dinga zama a ƙasar. Ko wani abu da ake kira da suna hot returns, wanda ya amince a dinga bawa mutane takardu suna zama, musamman bakin haure, ta hanyar yaɗa saƙonni a kafafen sada zumunta a Morocco domin ƙara matsin lamba a kan iyaka. Aka ji ana ba 'yan Morocco irin wannan labarin, shine suka zo ake ta shigo da su ta cikin ɓarauniyar hanya. Isra'ila da Mossad da Morocco bakin su ɗaya. Za ku ga majority 'yan bakin haure nan daga Morocco suka shigo. Kuma kada ku manta, a cewar wannan zargi an yi hakan ne a daidai lokacin da Spain ta ci gasar kofin duniya, saboda a da ai Argentina aka so ta ci, kuma Argentina karen Yahuda ne, kuma Spain ba karen Yahuda ba ne ba. Shine ake ƙoƙarin a lalata duk wa'insu martaba da kima da Spain take da shi. Yanzu haka irin munanan abubuwan da ake shiri za a aikata su a Spain, Allah ne kaɗai yayi da su. A kwanakin baya na muku magana cewa wannan World Cup ɗin fa Argentina aka so a ba saboda amfani na PR propaganda na ƙasar Israel. To an ga ƙasar da ta ci ba ita ce wacce ake tunani ba, kuma Spain ta kasance ƙasa mai ƙarfafawa Palestine goyon baya fiye da yadda ba kwa tunani. Shine ake neman duk yadda za a yi a rikitar da ƙasar nan ta Spain, a rikitar da ita. Ba wai bana goyon baƙi su dinga zuwa Spain bane ba su nemi da kansu, a dinga bi ta hanyoyi wadda suka dace, legal way, dan samu. Ana cikin matsi, amma ba su wannan Larabawan fa ba sa cikin matsi da mu kanmu yan Afirka muke cikin sa. A cikin yan kuce-kuce nan da kuka gani duk ba ku ga baki ko ɗaya ba. Kan ga baki ne kaga yan Morocco fiye da 500 a cikin wayannan. Kuma Morocco tana ɗaya cikin ƙasashe, kai kada ku manta fa, ƙasar Morocco ma fa yanzu ta gina titi fa, wannan titin ta gina shi ta sadaukarwa da wannan Donald Trump, ta sa wannan titin wa sunan Donald Trump. Wai kun ji fa, mutumin da yake yi wa yara fyaɗe, yake lalata yara, yake kwana da maza, wannan Donald Trump ɗin shi aka sa wani titi aka sadaukarwa da shi. Shine abin da King of Morocco ya aikata. Wai kuma yanzu gashi ne na goyon baya ƙasar Yahudawa, kuma an haɗa gwamnati, an haɗa kanshi da gwamnatinsa ta Mossad da Yahudawa, aka ba wa 'yan ƙasar dama suka ɓalle suka shiga cikin Spain. Ita kuma Spain ƙasa ce wacce take welcoming ɗin jama'a, ƙasa ce wacce ba kamar irin sauran ƙasashe ba ne, saboda ƙasar ta 'yan Democrat ce. Kun gane 'yan Democrat, na gaya muku suna da sassauran ra'ayi, ba su da tsatsauran ra'ayi akan musulmai. Burin su dinga taimaka na kasassu, amma fa kada kuma ta su ne yanci suke dan support ɗin LGBT sosai. Kun gane, ba wai dukan ne suke da kyau ba, amma za ku ga halayen su abin su halayen ba nasu ba abin so ba ne ba. To suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi. Morocco tana da cikin kasancewa ta 'yan Democrat ne suke mulki a ciki. To shine ake neman ta yadda za a lalata duk wani manufa ta Spain, a gurɓata da, saboda ana ganin ta zama yanzu ƙasa mai mugun ƙarfi, saboda yadda World Cup yake da ɗaukar hankalin jama'a, to ake neman yadda za a yi a lalata Spain gabaki ɗaya, saboda ta haka ta turo bakin haure. Kasancewar gwamnatin Spain tana supporting ɗayan bakin haure, to wannan zai ɓata wa 'yan ƙasar rai sosai, don su ba wa nasara wa gwamnatin 'yan Right wing, masu tsatsauran aƙidar da suka tsani musulmai, suke yaɗa propaganda akan musulmai, kuma suke supporting ɗin Yahudawa. To akwai gwamnatin da take shiri, take ƙoƙarin za ta karɓa mulki a Spain. To ta wannan baƙin hauren kusan 60,000 da aka turo zai ɓata wa su waɗannan sosai rai, kuma al'ummar ƙasa su ji haushi sosai, su ce su fa ba za su jure irin wannan abin da gwamnatin Spain take yi ba. 'Yan right wing, 'yan left wing kenan, 'yan Democrat. To kun ga masu tsauraran ra'ayi nan gaba su za su ci zaɓe, kuma idan suka ci zaɓe, su ne za su ayyana ƙasar Yahudawa a matsayin ƙasa ingantacciya, kuma su amince, kuma su daina goya baya Palestine, su daina goya baya Palestine sosai fiye da ba kwa tunani, saboda su wayannan 'yan right wing ɗin sun fi nuna goyon bayan su ga 'yan Isra'ila, kuma karnukan Yahudawa ne. Don haka wayannan ma na gwamnatin Amurka na yawancin su karen Yahudawa ne, 'yan right wing ne. To su ne muke kira su masu tsauran aƙida. 'Yan Democrat suna da tautacciyar zuciya wajen alfahari da baƙi da musulmai, kuma suna barin musulmai su kafa shari'a law kuma da abubuwa kala-kala wanda su kuma 'yan right wing ba sa so. Abubuwa ne dogon turanci ne tsara muku bayani sosai akan wannan abu. Wannan dai wanda shiri ne ake ƙoƙarin da a kifar da gwamnatin Spain don gwamnatin tsatsauran ra'ayi ta dawo, ci gaba da samun haɗin kai daga hannun gwamnatin Spain, tunda wannan gwamnatin ba ta ba su haɗin kai. Don haka mu taya Spain da addu'a. Wannan abin da ake shiri, wannan wani shiri ne na Mossad, suna ƙoƙarin za su shigar da ta'addanci cikin Morocco ne. Don a cikin mutanen nan ba kowa ne ma za ka ce 'yan Morocco ba, yawancin su ma akwai jami'an Mossad a cikin wayannan da suka shiga ta bakin ta bayan fage suka yi Spain. Ku manta da Allah ku yi following, ki subscribing ɗina a Telegram ɗina da Allah. Ka rubuta sunan nan nawa, Habib Khan ko Habib Hussein. Ni kaɗai ne Habib Khan 39 kuma Habib Hussein a Telegram. Babu wani ba in ba ni ba, za a gane da hoto na.
Kun ga fa yadda masu tsallaka Turai suke a cikin Spain. Kun ga yadda suke fito na fito da 'yan gari. A fito na fito suke da 'yan gari, dukan suke suna kora su, wannan su jefo, wannan su jefo. Wannan fa 'yan garin Spain ne, asalin wanda aka zo aka samu a garin su ne. Gashi nan suna bin 'yan gudun hijiran da gudu, kuna gani, da sanduna suna dukan su. Suna cewa ku koma inda kuka fito, ku koma inda kuka fito. Abin da yake faruwa yanzu a cikin garin, kuma sannan garin baka isa ka yi gaba ba, dawo da kai za a yi. Kai da kake cikin garin da 'yan sandan garin da mutanen garin da jama'an garin, kowa koran, kuma ko ina an watsu sama da 'yan gudun hijira 50,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, yanzu gashi nana ta koro su bakin ruwa, kowa yana zuwa yana zaɓen takalman sai yana tsallaka na koma ƙasarsa.
To fa Ansarullah sun ƙara buɗe wuta fa, suna jaddada musulman duniya akan cewa fa mutuna fa cewa Saudi Arabia su suka ba wa Epstein fa wannan yanki na jikin Ka'aba, wanda ana sa ran ma yayi amfani harkar shan jini da irin tsafe-tsafe na Baal da suke bautawa. Shi ne suke ƙara jaddada mana akan musulman da suke goyon bayan Saudi Arabia akan wannan yaƙin da ake. Shi ne suke ƙara jaddada mana suna nan suna creating ɗin community wanda za su tabbatar da cewa a yanzu haka yadda suke shirye-shirye, suke mobilizing ɗin sojoji, suna ƙoƙarin za su mamaye Saudi Arabia, za su shiga ta ƙasa. Suna ƙoƙarin za su ƙirƙiri community in sun ƙwace mulki da ke cikin Saudi Arabia, za su kafa community ta adalci wadda za su san cewa an hukunta azzaluman da aka haɗa kai da su. Aka ɗauki wani yanki na jikin Ka'aba aka bawa Epstein. Epstein dai da muka sani, rikakken Bayahudan nan wanda ya dinga safarar ƙwaya, ya dinga safarar yara 'yan ƙananu, yana rarrabawa mutanen banza da nofi, ana abubuwan da ba su dace ba. Wannan shi ne ɗin aka ɗauki wannan gagarumin ɗan iskar Epstein ɗin shi aka ɗauki dai wani ɗan kwaikwayon cikin wani ɗan felle na jikin Ka'aba aka yanka aka bashi, wanda ana zargin cewa kafin ma a bashi ɗin sai da ya fara tambaya cewa mutane nawa ne suka ziyarci, suka taɓa wannan wurin, ta yadda zaka san cewa wani tsafin aka yi da shi ko an aikata wani abin da shi, tunda an ga abin ma ya fito a cikin Epstein ɗin. Waye ya haɗa kai har aka wannan abin ya shigo hannunsa? Ta yaya ake shigo hannunsa? Waye shi? Shi da ba kuma ba Yahudan banza na wofi, amma wai shi za a ɗauki wannan abin na jikin Ka'aba ba shi yayi wani tsafin da shi. Shine Ansarullah suke jaddada mana mutuna da wannan abin, amma ya ce dan munafurci da annamimanci wai duk musulman ƙasashen duniya duk sun yi shiru akan wannan magana, babu wanda yake iya furta baki ya magana ya gonin akan wannan abu, amma kowa ya shiru dan munafurci. Shine suke ƙara jaddada mana mutuna da wannan abun, dan gabaki ɗaya yanzu zancen case ɗin Epstein ne ma yake baje gabaki ɗaya idan duniya, saboda yaƙin nan da ake a cikin Gabas ta Tsakiya. Gabaki ɗaya an manta ma da batun Epstein da irin wannan abubuwan da mummuna da Saudi Arabia ta aikata ta bawa Epstein wannan abu. Shine suke jaddada mana mutuna fa, kada mu manta. Kuma suna nan suna mobilizing ɗin al'ummar da za su yaƙi wa'annan mutanen da su aikata wannan abu. Sun tabbatar da adalci a Saudi Arabia. Don saurarar full abin da ya ce, ga comment section ina za ga link na Telegram, ka shiga, zan sama bidiyon masu jin Larabci su saurari me yake cewa. In kuma a TikTok kake ko Instagram, ka shiga profile ɗina, za ga bio ɗina, ga ya ɗan yi kore, ka danna shi, zai kai kan Instagram, zai kai kan Telegram ɗina. Rubuta sunana Habibu Husaini Cikin Telegram, ko kuma ka rubuta username ɗina Habib Khan 89. Gashi ne da na rubuta, haka za ka rubuta, za ka gani dole za ka ga Telegram channel ɗina, ka yi joining.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Saudi Arabia officially ta shigo cikin yaƙin Iran nan, malam, ba dama, saboda yanzu hakan ga sun kashe sojojin Iran kamar guda guda 20. Ku samu hankuri in kama muku labari. Idan farko ga kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani. Sannan kuma muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ku ba sauran yan wayen ku, ku copy link nan ku ba sauran yan wayen ku. Idan ka like, ana an san kuɗi ne. In ka like ka kare, in ka comment ka kare, in ka share ka kare, ka zo na biya ka. Don ban ga dalilin da yasa da ga video ga kuma baka share ka ba sauran yan waye saboda su ma su ci amfanin shi ba. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories na sosai. Saudi Arabia, lokacin da ababen da kai ke faruwa ga duka, Saudi Arabia ba su sa hannunsu a ciki ba, amma yanzu Saudi Arabia sun sa hannunsu a ciki. Saudi Arabia sun je sun kai ma 'yan Iran hari. Mun ce 'yan Iraq suka kai ma hari, amma 'yan Iran suka je suka kai ma hari. Ku samu hankuri na samu ku fahimci. Saudi Arabia sun kai hari daga wani yanki Iraq da ake kiran shi Diyala, Diyala province, suka kai hari wannan wurin nan. New York Times suka report wannan, amma ko 'yan Saudiya yanzu haka sun yadda, sun amince cewa kamar eh, suka kai wannan harin nan. Hari daga wani wuri ne ana ajiye kayan yaki, wato depot ne na kayan yaki, kuma ana ajiye logistics wannan wurin nan suka kai hari. To sai ba su yi sa'a ba, cikin wannan harin nan sai sojojin Iran, ko ce instructors ko advisors in Iran guda guda 20 a wannan wurin nan shi suka kashe su. Daga cikin wannan instructors nan akwai wasu manya-manyan kwamandodi a ciki. Cikin wayannan mutane 20 da suka rasa rayukansu, akwai IRGC a ciki, ba da su da yawa haka nan. To amma yanzu wannan MPMF nan, saboda MPMF nan su suka fara kai ma 'yan Saudiya hari. Saudiya sun ce kamar MPMF nan, wato Popular Mobilization Forces kenan, su suka fara kai musu hari tukunan suka rama. Inda suka rama nan ne shi ba a yi sa'a ba, suka je suka kashe wasu sojojin IRGC. Amma sun tabbatar da cewa kamar eh, gaskiya ne su suka kai wannan harin nan. Kuma MPM su ma sun yadda kamar eh, mutanen su adadi kaza sun mutu. Dalilin da yasa New York Times suka fito da wannan report kenan. Yanzu dai yaƙin nan ba mu san abin da 'yan Iran da su yi akan wannan ba, saboda 'yan Iran ba su faɗi komai akai ba. 'Yan Iran ba su faɗi komai akai ba. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ainihin an kashe wasu 'yan IRGC ko ba kashe wasu 'yan IRGC ba, akwai advisors wurin ko ba advisors wurin nan, muna jira mu ji bakin 'yan Iran. To amma yanzu haka su MPMF su sun confirm cewa kamar eh, mutanen sun mutu cikin wannan depot nan da 'yan Saudiya suka kai wannan harin nan. Amma ba wannan kawai ba, 'yan Saudiya suna gama kai hari daga Iraki no shi suka kuma sanarwa cewa kamar za su kuma kai ma 'yan Yemen hari. Amma yanzu hakan ga ba a sani ba za su kai harin nan ne akan ruwa ko kan land, ba mu sani ba, ko ta iska shine ba mu sani ba. Amma sun ce kamar suna shirye-shiryen kai ma 'yan Yemen hari full force. Ba mu sani ba sun yi su handle ko ba za su handle ba. 'Yan Isra'ila da sun ga wannan ce su ji daɗi, saboda suna kallon kamar dama abin da suka buƙaci kenan. Yau gashi nan abin da suka buƙaci ya zo yana fara aiki. To amma su da kansu sun tsira ko ba su tsira ba? Ba su tsira ba, saboda gobe idan 'yan Iran da su kai musu hari, su sun yi su tsira da kansu ne? A'a, saboda America da ke support su na America sun gano su. Eh, saboda har Donald Trump a cikin interview da yake yi da Fox News ya tabbatar da NBC News ya tabbatar da cewa kamar wai Netanyahu ya so ya zo ya bar ya saura cikin yaƙin nan ne. Eh, abin da Netanyahu ya zo nema kenan, ya so ya bar cikin ya saura cikin yaƙin nan, abin da zai saura cikin yaƙin ba ne, in ji shi da bakin shi. Ba mu sani ba ya yi wani abu daban ko ba zai yi wani abu daban ba, saboda kun san shi da kanshi bai san ma inda ya dusa ba. Kanshi ma bai da kayan yaki, saboda yanzu hakan ga yau da muke maku maganan ga Financial Times kuma sun report cewa kamar Donald Trump ya yi musu interview, wato su da shi sun yi magana. Shi Donald Trump ya ce musu kamar sun tambaye shi batun Patriot missiles nan ne, wato Patriot Air Defense Interceptors nan. Shi Donald Trump ya ce kamar shi bai sani ba ma, bai san adadin da suke da shi ba. Dalilin da ya sa ma bai ma yadda yan Ukraine a ba su licenses su je su yi Patriot missiles nan kenan, saboda su da kansu America suna buƙata. Sannan su bari faɗi muku, yan Saudiya suna wasa an kai su a baro, saboda idan ka kalli yanzu yadda yaƙin nan ke tafiyan nan, yanzu yan Isra'ila sun yi haka nan sun fita ciki, saboda sun ga inda abin ke tafiyan nan, yadda yan Iran suka daddanna musu mari duwawunsu, suka mammari tumbinsu da ko nan nan sun ji jiki mai sun mamasa, sun bi nemi wuri sun gurgusa sun saya, sai suka tura America. Yanzu America kuma na neman hanyar fita. Yanzu ku Saudiya da ku je ku shiga, ayin kuka shiga America ya bar muku a yaƙin nan ya gudu ya fita. To amma abu guda ne, yan Saudiya kuma na kallon kamar akwai yan America don shi da su je su yi wannan yaƙin nan. Kuma abu guda ne, su yan Saudiya sun ce kamar abin da suka yi gaba escalation ba ne, da su yi ne su fita ciki. To amma ga abin da kuma ke faruwa kasa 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 kasa, mutane ba su sani ba. Yan America yanzu hakan ga Wall Street Journal sun report cewa kamar yan America na neman hanya.
Su fita saboda sun fara review yaƙin ga military presence su da ke Kuwait nan. Sun yi su fidda military presence su da ke Kuwait nan, Kuwait nan, Kuwait, Kuwait, Kuwait. Za su fara fidda military presence, wato bases su da ke cikin Kuwait duka suna su fitar su koma da shi gida. Ba su Kuwait kuma suna abin da suke buƙata kenan. Amma har in dai suka yi suka fita cikin Kuwait, ba a samu komi ba, ba a yi wani magana cikin ƙasar America ba, ba dibe wani pressure kan shi ba, ya zo ya fita Bahrain, ya zo ya fita UAE, ya zo ya fita Jordan, ya fita ko ina, saboda ainihin presence su daga Middle East nan da kanshi ma yana tucan America ne. Sannan kuma ga wani babban story, ga harin da 'yan Iran suka kai. 'Yan Iran sun kai hari a cikin Egypt, amma ba su attack ainihin garin Egypt ba. Akwai wani babban jirgin ruwa da ke kan ruwa na 'yan America ne, sunan shi Energos Winter FSRU. To 'yan Iran sun kai ma wannan jirgin ruwan nan hari. Amma wannan jirgin ruwan nan ba zallan jirgin ruwa ba ne, sannan kuma ba zallan jirgin ruwan da ke dokan mai ba ne, a'a, shi wannan jirgin ruwan energy ne. To amma aiki ike yi sosai sosai sosai, yana an san gas da aka chilling shi, wato ya zama chilled one. Wanda terminal ne yana da girma sosai, shi convert wannan chilled gas nan into gaseous state da kanshi, sai su doki suna power energy grid da shi, kamar dai working terminal kenan. Yanzu 'yan Iran sun kai hari wannan wurin. To amma da 'yan Iran suka kai hari, 'yan Iran ba su fito su zo sun ce kamar nasu ba ne ko su suka aikata wannan ba. A 'yan Iran ba su faɗi komai ba. Da aka ce 'yan Iran suka yi ma, 'yan Iran still ba su fito sun faɗi komai a kai ba. Amma IRG sun fito da statement daban. Ni na kallon kamar wannan barnan nan ma ya fi wannan barna da su ba su ce kamar su suka yi gaba, sun bar da wannan, saboda wanga barnan ga 'yan IRG sun ce kamar wasu bata F-35 fighter jet jiya kawai guda guda shida, kuma mai ji guda guda shida, uku ya gyaru, uku ba zai gyaru ba. Ukun sun bata shi ne sam, amma ukun nan watakila wani fuka-fukin shi ne an ya ja so fuka-fuki ko an ya gyara sabon fuka-fuki a manna mai, amma ya iya gyaru. Amma sauran ukun nan shi ya bata sam. To shine yan CENTCOM suka zo suka ce kaman karya ne, karya ne, babu wani abin da aka bata shi, ai ba karya suke yi, yan Iran ga suna da karya. Suka ce kaman a mu karya muke yi, ai gara ku daina wannan karyan da kuke yi nan, ku nuna ma duk duniya ga abin da ke faruwa daga air bases ku, ku nuna ma duk duniya barnan da muke yi, ko an ji tausayin ku a nemi hanyar da bar ku fita cikin yaƙin ga. Amma kuna kallon kamar kun ta yin karya kan ga. To shi yan Iran suka ce kamar ga receipt. Shi yan Iran suka kawo 4K view of satellite images, suka kawo, suka aje, suka ce kamar gashi nan, kun ce kamar karya muke, gashi nan ga hangars sun ga duka, mun tarwasa hangars sun ga duka, kuma dukkan su F-35 fighter jet ke ciki. F-35 fighter jet ba ƙaramin F. Allah, Iran, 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 Iran. Idan kana buƙatar inda 'yan America suke shan duka sosai, malam, Kuwait nan fa suna shan duka, suna shan duka sosai, saboda hangars guda biyu da aka tura drones ciki, wato drones ke cikin wannan hangars nan, 'yan Iran sun fasa wannan hangars guda biyu nan. Sannan kuma da fuel depot inda aircraft ke shan fuel da helicopter suke shan fuel wurin kuma 'yan Iran sun tarwasa wannan wurin nan duka cikin Al Salem Air Base daga cikin Kuwait. So je interview shi aka tambaye shi, shin kana kallon kaman yaƙin kanga yana da alaka da yaƙin da ke faruwa daga Middle East nan, ko America ko Donald Trump na ganin kaman yaƙin yana da alaka? Ko Donald Trump dai ban yi sure yana ganin kaman yana da alaka ba. To amma ni na ganin kaman yana da alaka, saboda Russia su suke ba 'yan Iran intelligence, Russia sun ba 'yan Iran drones. Russia ba su faɗi ne, amma mu duka mun san da wannan. Shi aka tambaye shi, kai sure? Wani ai sure sosai, na sani ne, na san abin na faruwa ne. Sannan kuma 'yan Russia suna jin daɗi from intelligence da muke samu. 'Yan Russia na jin daɗi cewa kamar yaƙin ga ba a sanar da zai kare ba, saboda in aka kare yaƙin nan ai da a zuwa taimaki 'yan Ukraine su yaki 'yan Russia ko. To yanzu ba kare yaƙin ba, ba kuma sanar da zai kare ba, balle ma a ba mu Patriot missile mu sare sama mu. Gashi nan muna nan muna jin jiki, don shi yaƙin nan yana da alaka, yana da alaka, yana da alaka na jidi soko. The Times of Israel sun fito da wani report, amma Donald Trump ma ya zo ya magana a kai, ya ce kamar eh, shi ma zuwa zana dogon post a kai, wai yanzu dai ya kamata lokaci ya kai a anshi kayan yaƙin 'yan Hamas board nan, yanzu lokaci ya kai su soma aikin su ko su ci gaba da aikin su. Na ce kamar kai Donald Trump, kai Donald Trump, wannan hankali bai da shi, saboda abin da Netanyahu ya je karanta da shi kenan. Me yasa Netanyahu ya je bayan ya fito wurin ya komo gida da kwana 2, yanzu ka fara maganan peace board, bayan sun je sun tura ka cikin yaƙin da suke cewa kamar wannan shine babban yaƙin su? Me yasa yanzu da su zo su yi wanga abu? Saboda sun kawo ka kai kana yaki, baka ka fita cikin wannan yaƙin nan. Allah mutum ke ka ya zo yana maganan wai batun peace board, kuna kallon kamar an bar ku yi wannan ko? Eh, saboda yanzu haka kowa ya busy, an strike Egypt, 'yan Yemen sun strike Saudiya, 'yan Yemen da Saudiya na yi, 'yan Saudiya da 'yan Iraq na yi, 'yan Saudiya da 'yan Yemen na yi, ha kowa na yi da kowa, don shi da su bi ta baya su cuci 'yan Hamas. Abinda suke so su yi kenan, amma ba abin da zai faru ba.
Ne hakan ga, saboda yanzu hakan sun ce kamar wai kayan yaƙi 'yan Hamas duka ya kamata lokaci ya kai a anshi. Sannan kuma an train mutane guda guda 5000 cikin kasan Gaza, su da su zama polisan Gaza. Ala ce a kun indoctrinate su ne, kun kwaso mutanen ku wanda da su yi muku aiki dan Gazan da kanshi ma dama kun tun ƙwace Gazan kuma kun kare. Ai kai Donald Trump, kai da kake shugabantar wannan peace board nan, da mutanen nan suka violate wannan law nan, suka ƙetare wannan yellow layi da aka sa, ba kai magana a kai ba. Amma yanzu dai ka fito kana magana saboda ya zo ya hura maka kunni. Kai, wani irin duniya ma muke ciki hakan ga? Hey, mun Donald Trump, kai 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 kai, wai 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 wai. Na muku wani video kuma da shi dan ka ƙarshen wannan video ga. Sojojin Isra'ila ne, IDF, sojojin IDF sun aje makaman, sun ce su ba za su yi ba kuma suna rebel. Kuma ba ne ke faɗi wannan magana ba, Hayom da kansu suka report wannan. Akwai wani gidan jaridan Isra'ila da ake kiran shi Israel Hayom, su suka report wannan. Sun ce kamar wai sojojin sun aje kayan yaƙin su, sun aje makaman su, sun ce kamar da su wuce. Cikin bidiyon nan na nuna muku, kun ga cewa kamar sun bubbuga bagi bayan su ko da su wuce gida ne. Daga baya ma akwai wani conflicting report kuma da ya fito ma, kwamandan su ya zo ya tabbatar, ya ce kamar eh, wannan gaskiya ne, saboda yayi wani abin da bai dace ba ne, dalilin da ya sa kenan ci kamar su ba za su yi wannan aiki ba kuma, ko ba za su yi ci gaba da yi serve Israel kuma ba, su da su wuce gida. To ya commandin su ya ce kamar su komo baya, su komo su zo su yi aikin su. To amma ba su ji wannan commandin nan ba. Inda ake kenan yanzu hakan ga. Wannan ya faru cikin wani base su da suke kiran su Sde Teiman cikin kasan Isra'ila da kanshi kenan. A nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran wayen ku saboda ya je nisa, sauran waye su ma su ci amfanin shi. Na faɗi muku, idan ka like ko ka comment ko ka share, ana an san kuɗi, ni na biya. Don ban ga dalilin da yasa da ka ga wanga video ni fama in ta yin wanga labarin ta labarai haka ga baka like, baka comment ba. In akwai wani biyan da ake biya, faɗi mini na biya. In ba biya kuma, don Allah kai dai ka like. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Masalam, muna tare.
Mutumin da aka sace uwar shi, aka yi garkuwa da ita, aka ci zarafinta, aka mata wulakancin duniya, kuma ya gode ma waɗanda suka yi wannan aika aikan, ya yaba masu. Menene zai yi a halin yanzu har ku zo kuna mamaki na rashin halacci? Uwa fa uwa, ga jahilci, ga ƙauyanci, ga rashin mutunci, ga tumasanci, sannan kuma ga roƙo. To menene zai burge ku da shi? Abin da Rara ya ma Sheikh Isa Ali Pantami ba wani abun mamaki ba ne idan kuka duba tarihi da asali da asalin halayya ta Dauda Kahutu Rarara. Wato abin da za ku tuna shine, babban abin da za ku yi misali da shi shine matsalar tsaro ta jihar Katsina da kuma lokacin da 'yan ta'adda suka sace uwarshi. Lokacin da 'yan ta'adda suka sace uwarshi kuma ya gode musu, ya yaba musu. Wato bayan sun sace uwarsu, sun yi garkuwa da ita, sun yi mata iya wulakanci. Da ƙarshe shine mutumin da ya zo yana cewa akwai tsaro a arewacin Najeriya, akwai tsaro a jihar Katsina, 'yan Katsina suna ganin harkokin tsaro da tasirinsu, sannan yana godiya ga gwamnatin tarayya. Mu waiwaya baya kaɗan a jihar Kano. Duk wani ɗan adam ya san da cewa sanadiyar Kwankwasiya da Rabi'u Musa Kwankwaso, Rara ya samu ɗimbin alheri a hannun Kanawa, wanda nan ne ɗan bar arzikin shi ta fara. Da ƙarshe menene bai kira Kwankwaso da shi ba? Mu koma magana Atiku Abubakar. Atiku Abubakar shi ma a lokacin yaƙin neman zaɓen Buhari ya ma Rara gata, amma da ƙarshe menene Rara bai kira Atiku Abubakar ba? Mu koma wurin Muhammadu Buhari, shi kai ne an ma Rara riga, an ba shi gida, an ba shi mota, an mai aure, ya yi komi rufin asirin duniya saboda albarkacin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Wani irin kaskanci ne da wulakanci ne Buhari bai fuskanta ba da rayuwar shi ƙasa da watanni 2 bayan haɗuwa zaɓe, ko kuma a ce bayan sauka daga kujerar mulki ta Muhammadu Buhari? Shi wannan da ake magana akan shi, Isa Ali Pantami, waƙa ya mai, ya yabe shi, ya kambama shi. Aka je wurin taro, duk da yana malamin addini, amma duk da haka ya rausaya lokacin da yake mai waƙa, ya kira shi, ya rungume shi, kuma na tabbatar da cewa ya mai alheri kuma ya samu amfani sanadiyar shi. Amma yanzu kun gani abin da ya biyo baya. To abin da za ku tambayi kanku shine, wanda aka sace uwar shi, aka ci zarafinta, kuma ya gode mu inda suka yi wannan aika aika, to menene za yi a rayuwar duniya ya baku mamaki?
Ga jahilci, ga ƙauyanci, ga rashin mutunci, ga tumasanci, sannan kuma ga roƙo. To menene zai burge ku da shi wanda har za ku yi tsammanin cewa wai ba zai iya yin wani abu na rashin mutuntaka da rashin halacci ga mutanen da ko uwarshi da ubanshi ba su mai abin da suka mai ba na rufin asiri da butulci? Baya bayan nan, menene bai ma Barau Maliya ba? Mutumin da ya je karɓo mai aure a matsayi na wakilin shi, na waliyin shi, karɓo mai aure gari da gari, mutumin da yake kusan na huɗu a Najeriya. Jama'a, kuna wahalar da kanku, iska na wahalar da mai kayan kara. Mu mun san da dabban da muke dealing, we know the animal we are dealing with. Sunana John Tech, tura wannan sako. Allah ya samu dace.
Iran za ta daina amfani da Shahid 136 drone, drone ɗin da ya canza tarihin akalan yaƙe-yaƙen duniya. Amma fa canjin ba wai rashin nasara ba ne. Ku dakata ku ji babban nasarar da ta samu da yasa nan gaba zai iya ta daina amfani da shi, saboda kullum dama ana ci gaba ne. Wato Iran ta kirkiri wani sabon drone. La ilaha illallah. Wato bari dan fara muku example yadda shi wannan drone ɗin yake. Yadda kuga, for example, like F-35 fighter jet, B-2 bomber, sukan yi disappearing ne under sky, ba a iya ganin su. Even air defense system like Iron Dome, David's Sling, Arrow, YY, duka THAAD ba za su iya detecting nashi ba. To shi wannan drone ɗin bacewa yake, ya zama wato drone mai layar zana kaf duniya. Ta ɗan yi amfani kaɗan. Me yasa mutane ba san dalilin da yasa ana cikin yaƙi kawai a ga Amerika ta daina kai ma ƙasar Iran hari ba na kwana 3 da su wuce ko 4, inda Iran kuma ta ci gaba da kai ma Jordan, ta ce ai bata isa ba, tunda ta fara sai an gama. To abin da ya sa Amerika ta dakatar da kai harin shine sun gama tana da duk wani air defense system ɗinsu, amma abin da ya ɗore musu kai, wani irin drone ne wannan da ya ratsa har ta cikin air defense system ya kai farmaki kai da sai ya gama kai farmakin ma ya dawo kan shi air defense system ɗin ya kai mai farmaki. Kowa ya tuba dan wuya ba lada. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara. Sannan ku ci gaba da bibiya na, akwai bayanai mai masu yawa da zan muku akan shi wannan drone din, saboda injin jet ne a jikin shi. Yana injin jet fa guys, gudu yake sosai a sararin samaniya. Let me see the next move. Mu haɗe a bidiyo na gaba. Me ra'ayinka akai?